إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muke gani a rubuce, wato amsoshin Shehu Tijjani game da aƙidar fifita Salatil Fatihi akan Alƙur'ani, cewa Salatil Fatihi yana gaba da Alƙur'ani, kama yanda muka karanta daga cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littattafan ita wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, inda yake cewa: "Thumma akhbarani thaniyan bi anna al-marrata al-wahida ta'dilu min kulli dhikrin waqa'a fil kawn wa min kulli du'a'in kabirin aw saghir." Sai ya ce: "Wa min al-Qur'ani 6000 marratin." Yace: "Li'annahu min al-azkari." Yace Salatul Fatihi tana daidai da sauke Alƙur'ani sau 6,000, 6000, sau 600,000. Yace Salatul Fatihi kafa ɗaya tana daidai da a sauke Alƙur'ani sau 600,000. Yace li'annahu min al-azkari. Yace shi ma Ƙur'anin ai zikiri ne, dan haka zai yiwu kenan zikiri yafi zikiri. Salatul Fatihi zikiri ce, da haka Ƙur'ani shi ma zikiri ne, da haka dan an ce wannan zikirin yafi wannan, Shehu Tijjani ya ce ba abin mamaki ba ne. To amma lokacin da aka dawo aka ce masa, kana nufin Salatul Fatihi tafi maganar Allah, tafi Alƙur'ani maganar Allah? Za ku ga ko za ku ji yanda Shehu Tijjani ya duburburce, ya rikice, yake ta maganganu waɗanda sun fi kama da na mahaukaci, sun fi kama da na wanda bai san me yake faɗa ba. Za mu karanta, za ku ji amsoshin Shehu Tijjani ɗin. Da haka 'yan Tijjaniya a yi haƙuri, kada ku fara ashar da wuri, kada ku fara zagi da wuri, ku ɗan yi haƙuri tukunna. Mu fara jan baƙin muna fassarawa, ku ga yanda al'amarin zai kaya. Kada ku fara zage-zage da wuri. Ina fata muna fahimta. Saboda abubuwan ne da yawa, akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a ce mun biyo ta kansu. To amma tunda mun ɗauko ita wannan magana, ya kamata mu fara dire ta tukunna. Akwai batu na ƴan uwan ƴan Tijjaniya. Akwai wasu ƴan uwan ƴan Tijjaniya da suka bayyana. Suna karatuttuka suna cewa ya halatta wai a ce wai ƴan Tijjaniya ƴan uwanmu. Ina fata muna fahimta. Ɗan Tijjaniya mai wannan aƙidar ta cewa ƙafa ɗaya na Salatul Fatihi wanda Muhammadin al-Bakri ya zo da shi ya fi Alƙur'ani sau 600,000. Mai wannan aƙidu na kafirci shine wai ake karatu za a tabbatar cewa wai ya halatta kai Ahlus sunna ka ce ɗan uwanka ne. Mu ce wai ya ku ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya, mu ce ya ku ƴan uwanmu ƴan Ƙadiriya. Jama'a, abubuwan ne ba ma so mu cakuɗa su, muna so mu warware su. To amma tunda dai mun ambaci ita wannan maganar, ya kamata mu ɗan yi tsokaci kaɗan tunda Shehu Tijjani yana jiran mu. Tunda asalin karatunmu akan Shehu Tijjani ne, bari mu ajiye Shehu Tijjanin a gefe kaɗan ya ɗan jira mu minti 5. Mu ɗan yi tsokaci kan ita wannan maganar. Ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya, ƴan uwanmu ƴan Ƙadiriya.
Wannan magana, 'yan uwa musulmi, jahilci ne. Idan aka ji ta a bakin malami, to gaskiya za a lasafta ta cikin kurakuran wannan malami, kuma za a neme shi maza ya gyara ta, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya fito ya bayyana wa al'umma cewa wallahi suɓul da baka ne, a be abin nan ba, ko saboda tarurruka na maja da ya saba zuwa, ya saba zuwa taro na maja. Shi kuma taron maja ana gaurayawa ne da ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya da Ahlus Sunna. To sai ya ce da Allah jama'a a yi haƙuri, garin tarurruka na maja ne na saba cewa 'yan Tijjaniya 'yan uwanmu. To shine nan ma na fito zan yi karatu sai kalmar ta suɓuce min. Ko ba haka ba jama'a? Ya fito ya ce wallahi suɓucewa ta yi a bakina. Ya ce wallahi suɓuce min ta yi saboda mun yi ta yin mitin, muna mitin mitin na maja da yawa. To garin waɗannan mitin mitin ɗin da 'yan Tijjaniya a nan na saba, bakina ya saba da kalmar, to shine nan ta suɓuce min. To amma 'yan uwa musulmi, da Allah ayi min afuwa, ba a cewa ɗan Tijjaniya, ba a cewa ɗan bid'a ɗan uwa, ba a cewa 'yan uwanmu khawarijawa, ba a cewa 'yan uwanmu mu'tazila, ba a cewa 'yan uwanmu abin nan jahamiyya, ba a cewa 'yan uwanmu kullabiyya, ba a cewa 'yan uwanmu asha'ira. Ba a faɗin wannan magana, wannan jahilci ne. Jahilci ne jama'a. Inda ya halatta a ce 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya, to ya halatta 'yan uwanmu 'yan jahamiyya, ya ku 'yan uwanmu 'yan mu'tazila, za a iya cewa ya ku 'yan uwanmu khawarijawa, ya ku 'yan uwanmu kullabiyya, ya ku 'yan uwanmu murji'a, ya ku 'yan uwanmu kaza, ya ku 'yan uwanmu maturidiyya, ya ku 'yan uwanmu. Sai zamana duk wani ɗan bid'a zaka iya kama sunansa sai ka ce ɗan uwanka ne. To wannan maganar kuma ba za ta taɓa samun gurbi a karatu ba a faɗin duniya duka, in dai ana magana ne game da Ahlus sunna. Ƙarya ne. Abin takaici, abin bakin ciki, wai maimakon wannan malami a je a gaya masa cewa yayi kuskure, ya zo ya gyara wannan magana, babu wannan. Babu wannan. Maja ce ta koya wa bakinsa gaya wa 'yan bid'a 'yan uwanmu. A gaya masa cewa tarurruka na maja ne suka yi tasiri a bakinsa, ya gyara wannan kuskure da ya yi. Maimakon ai haka, wai sai aka ɗaure masa gindi. Wai sai aka samu wasu 'yan iskan yara marasa kunya, sai suka fito social media suna ɗaure masa gindi. Eh, wai babban malaminmu ne, kuma abin da ya faɗa, ai Allah ta'ala ma ya ce wa ila adin akhahum hudan wa ila samuda akhahum salihan. Aka sami 'yan iskan yara marasa tarbiyya, kama ba su san muna garin nan ba. Kun manta ne muna garin nan? Kun manta in dai muna garin nan, to babu kuma wani ɗan iska da zai iya tashi yayi wani iskanci in dai ana zancen karatu ne. Kun manta muna garin nan ne jama'a? Wai sun zo, wai shi ma da kansa wai ya dawo. Shi ma maimakon ya zo ya ce wallahi bakina ne ya saba da cewa 'yan Tijjaniya 'yan uwanmu a tarurrukanmu na maja, a nan bakina ya saba, shine na ce 'yan uwanmu, don haka da Allah a yi haƙuri, ba daidai ba ne. Shi ma da ya ga an samu yaran da suka ɗaure masa gindi, shi ma sai ya fito ya ƙara maimaitawa. Wai har yana kawo dalilai, wai Aliyu Ibnu Abi Talib ya ce wa Khawarij abin nan, ikhwanuna baghaw alaina, ikhwanuna baghaw alaina. Wannan bai inganta ba dattijo, malam dattijo, wannan bai inganta ba, babu shi, bai inganta ba, baya cikin abin da ya inganta gwargwadon dokoki da ka'idoji na ilimin hadisi. Wannan bai inganta ba. Wannan ya inganta, Aliyu ibn Abi Talib ya gaya wa ƴan uwansa ne sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, abin da ya faru na abin nan, yaƙi da ya faru tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil Jamal was Siffin, abin da aka yi na Jamal da Siffin. Anan ne yake cewa ikhwanuna baghaw alaina, yana nufin su Az-Zubair, yana nufin su Talha ibn Ubaidillah, yana nufin su Aisha, yana nufin su Muawiya, amma ba khawarijawa ba.
Sannan kai muƙaddara ya inganta, muƙaddara cewa Aliyu ibn Abi Talib ya ce wa Khawarij ikhwanuna baghaw alaina. Wannan shine abin da ka faɗa? Wannan shine abin da ka faɗa? Ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya? Hal ya ce ikhwanuna khawarij? Haka Aliyu ibn Abi Talib ya faɗa, ya ce khawarijawa ƴan uwanmu ne? Ba a faɗin haka. Ba a faɗin haka. To akwai wani rikici. Akwai yaran da suka fito suka ce to idan ka ce ba a cewa ƴan bid'a ƴan uwanmu, kana nufin tas ƴan bid'a daga farkon su har ƙarshen su duka arna ne? Ka kore musu al-ukhuwal imaniyya allati la tunfa illa min haythu yakhruju al-mar'u min ad-din bil kulliyya? Kana nufin ka kafurta su baki ɗaya, ba su da alaka da musulunci, babu ko mutum ɗaya cikin su cikin addini? Haka kake nufi ko haka kuke nufi? Muka ce a'a, karatun ne ba ku gane ba jama'a. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Dukkanin wanda ba a kafirta an fitar da shi daga addinin musulunci ba zai iya amsa sunan ƴan uwanmu musulmi. Idan ka ce ƴan uwanmu musulmi, to kowa ya shiga in dai bai kafirta ba. Ƴan uwanmu musulmi kowa ya shiga matuƙar bai kafirta ba. Ka ce ƴan uwanmu musulmi shikenan. Amma ƴan uwanmu khawarijawa, ƴan uwanmu mu'tazila, ƴan uwanmu jahmiya, ƴan uwanmu Tijjaniya, ƙarya ne, babu wannan. Amma akwai ƴan uwanmu musulmi, sai ya zama na dakhala fiha kullu barrin wa fajir, sai ya zama duk wani nagari da wanda ba nagari ba, mu'minin wa fasiq, duka sai su shiga cikin wannan lafazi ƴan uwanmu musulmi. Ana cewa ƴan uwanmu musulmi, fa yadkhulu kullu man laysa bikafir, duk wanda bai kafirta ba sai ya shiga cikin wannan. Ina fata muna fahimta. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake wannan karatu cikin Al-Aqidatul Wasitiyya, yana magana game da al-fasiqul milli, ya ce fala yunfa al-ism al-mutlaq wala yuthbatu mutlaq al-ism. Fala yunfa al-ism al-mutlaq, fala yunfa al-ism al-mutlaq wala yuslabu mutlaq al-ism. Mutumin da yake fasiki a addini, wanda yake da ayyuka na saɓan Allah, wa fi'ilul kaba'ir, da aikata kaba'ir, kaba'ira na zunubai, irin wannan la yunfa al-ism al-mutlaq alladhi yaqtadi kamal al-iman. La yunfa al-ism al-mutlaq alladhi yaqtadi kamal al-iman. Ba a kore masa asalin imani da asalin musulunci, ba a kafurta shi. Thumma la yu'ta al-ism al-mutlaq, afwan, la yu'ta al-ism al-mutlaq alladhi yaqtadi kamal al-iman. Ba a bashi cikakken suna na imani wanda ana nufin wato mumini ne kamili, ba a bashi wannan suna. Thumma la yuslabu mutlaqan lism wa huwa aslu shay, aywa, mutlaqu shay'i aslu. Kama yanda kuma ba a kore masa asalin cewa yayi imani da Allah da manzansa, ya yadda da addinin musulunci, kuma shi ɗaya ne daga cikin musulmi, ba a kore masa wannan, ba a tabbatar masa da wancan. La yu'ta al-ism al-mutlaq wa la yuslabu mutlaq al-ism. Wannan karatun shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi akan waccan gaba. Dan haka idan aka zo sai a yi wato kuɗin goro, a ce ƴan uwanmu musulmi, amma ba a cewa ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya, ƴan uwanmu ƴan Ƙadiriya. Wannan ƙarya ne, ba wanda yake da dalili akan wannan. Ina ba ta muna fahimta, babu dalili ta kusa ko ta nesa, babu dalili akan wannan. Amma jama'a, saboda mu bawa maudu'in haƙƙinsa, kada mu cakuɗa shi da wannan Shehu Tijjani ɗin. Allah ya kai mu gobe da safe, Da misalin kama 11 na safe, insha Allahu ta'ala, za mu zauna domin amsa wa shi wancan dattijo maganganun da ya yi da kuma yaransa da suka zo suna ba shi kariya. Yana da yara a social media. Yana da yara waɗanda suka bazama suka zo suna ba shi kariya, maimakon su je su yi masa nasiha ya tuba ya janye waɗannan maganganu, bayan da za a kira ɗan Tijjaniya ɗan uwa, amma sai suka zo suna ɗaure masa gindi, shi ma ya dawo yana maimaita abin da ya faɗa. To gobe na ba ku lokaci, yaran nasa na social media gaba ɗaya, na ba ku lokaci gobe ƙarfe 11 na safe zan yi karatu akan maganganun shi wannan tsoho, jagora na maja, jagora na gauraya ƙarya da gaskiya, jagora wanda shi ne a tarihin Najeriya, tun da aka kafa Najeriya ake malamai ahlus sunna masu kira zuwa ga sunna da faɗa da bid'a, ba a taɓa samun wanda ya ce a zo a gauraya ahlus sunna da 'yan bid'a ba. Shi ne mai wannan mugun tarihi a tarihin Najeriya duka. Shi ne jagoran da ya fara kawo wannan bid'a. Wannan bid'a wacce ita ce ta yi sanadiyar gurɓata matasa da yawa na ahlus sunna. A ƙarƙashin wannan maja ta Tijjaniya da Ƙadiriya da ahlus sunna, a nan aka gurɓata matasa da yawa, aka yi asararsu. Matasan da da farkon lamarinsu wato abu ne mai kyau, an ga motsi, an ga motsi na aƙida, an ga kishi na addini, an ga wato akwai alamun za su yi wa addini hidima, za su yi wa sunna hidima, za su amfani al'umma. Amma aka ƙulla wannan shu'umar maja wacce a nan ne aka yi asarar matasa da yawa. Wannan jagora, wannan tsoho da ya fito yake jagorancin wannan bid'a, sai ga yaransa sun zo suna goya masa baya. Ku rabu da su jama'a, mu haɗu gobe 11 na safe, Allah ta'ala ya kai mu. To Shehu Tijjani dama yana ta jiran mu. Mu dawo kan Shehu Tijjanin. Mu dawo kan Shehu Tijjanin. Za mu haɗu. Za mu haɗu da waɗannan, Allah ya kai mu gobe. A Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani, juz'i na 1, shafi na 118 zuwa shafi na 119. Kun sani jama'a, mun yi bayani cewa Shehu Ibrahim Inyas, Shehu Burema Inyas, a wannan littafi nasa mai suna Al-Budurus Suta, Sharhu Al-Murhifatil Quta, ya tabbatar mana da cewa Shehu Tijjani ba ƙaramin jahili ba ne. Shehu Tijjani ba ƙaramin jahili ba ne, kama yanda Inyas ya tabbatar. Shehu Burema Inyas ya tabbatar mana da wannan magana, kuma ya tabbatar mana cewa Shehu Tijjani ya yi wa manzan Allah ƙarya, ya yi wa Allah ƙarya, ya yaudari musulmi, ya yi musu ƙarya. A ina ne? Lokacin da Shehu Tijjani ɗin yake cewa wai sun haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma akhbarani, ya ce falamma amarani birruju'i sallallahu alaihi wasallama ila salatil fatih lima ughliqa sa'altuhu an fadliha. Wai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu Shehu Tijjani, ya ce Shehu Tijjani, maza ka koma ka ci gaba da salatul fatihi. Wai sai Shehu Tijjani ya kada baki ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ga ya mun menene falalatta. Sai manzo Allah ya ce, sai Shehu Tijjani ya ce fa akhbarani awwalan. Wai sai manzon Allah ya gaya wa Shehu Tijjani annal marratal wahida, kafa ɗaya ta salatul fatihi, ta'dilu min alqur'ani sitta marrat, tana daidai da sauke alqur'ani sau shida. Sai kuma ya ce thumma akhbarani saniyan, Sai Shehu Tijjani ya dawo, sai ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo kuma ya sake gaya min wani labari game da falalar Salatul Fatihi, ba wancan labari na farko ba. Sai zo ya ce min a'a, ba haka ba ne, ba sitta marrat ba ne, sittata alafi marratin ne, ba sau shida ba ne, sau 600,000 ne. Sittata alafi marratin ne, sittata alafi marratin, sau 6,000 ne, sau 6,000 ne, ba sau shida ba. Ina fata muna fahimta, yan musulmi. To kaga akhbarani awwalan, akhbarani saniyan. Kaga annaskhu shine abin da ake kira annaskhu. Nan kuma Inyas ya fito a shafi na 71 daidai. Idan kana da irin wannan bugun, ka buɗe shafi na 71, zaka ga inda Inyas yake cewa la naskha, ya ce wala naskha fil akhbari, ko kuma warudda, an ƙaryata wannan magana bi annahu la naskha fil akhbari, ƙarya ne, domin ba a nasakhi a cikin abin da yake akhbara ne, labari ne. Ka ce akhbara kuma ka ce akhbarani awwalan wa akhbarani saniyan bi khilafil khabari al-awwal. Kaga Shehu Tijjani yana da aqida ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin maganar da ba daidai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan faɗi labari ba daidai ba, wal iyazu billah. To wannan aqida ta Shehu Tijjani ta makafirci ne mai zaman kanta. Ka ce akhbarani awwalan, ka dawo kuma ka ce akhbarani saniyan. Jama'a, kun san na jima ina tattauna wannan gabar, amma ba ɗan Tijjaniyar da ya taɓa yin kuskure ya tattauna da ni akan ta. Domin ina da maganar shehin ɗariƙar Tijjaniya Inyas, wanda ya ƙaryata Shehu Tijjani akan ita wannan magana, ya tabbatar mana da jahilcin Shehu Tijjani, ya tabbatar mana da cewa Shehu Tijjani yana wa manzon Allah ƙarya sallallahu alaihi wasallama, kuma kasurgumin jahili ne. Domin Shehu Tijjani da yana da ilimi, da ba zai yi wannan ƙarya wacce za a gane shi ba. Da ba zai yi wannan ƙarya wacce za a gane cewa kasurgumin jahili ba ne. Ai la naskha fil akhbari, innaman naskhu fil ahkami. A cikin hukunce hukunce ne. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, ko kuma wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil. Ina ba da muna fahimta. Waɗannan ayoyi suna magana ne game da ayatul ahkami, ayoyin da suke ɗauke da hukunce-hukunce, ba ayatul akhbari ba. An-naskhu fil akhbari takdhibun lin-nafsi. In dai za a samu naskhu a cikin khabar, to kama ka ƙaryata kanka ne. Zo ce muku jama'a, ɗazu ɗin nan Zaidi ya dawo, bayan minti 5 kuma in dawo in ce muku a'a, bai dawo ba. A to ɗazu da kace ya dawo, me ya faru kenan? Ƙarya kake yi ko kuskure ka yi? Allah da manzansa suna yin kuskure ko ƙarya? Kaga wannan aƙida ta Shehu Tijjani baƙar aƙida ce. Ko kuma a ce ya bayyana cewa Shehu Tijjani ba ƙaramin ƙasurgumin jahili ba ne. Akhbarani awwalan wa akhbarani saniyan. Akwai ɗan Tijjaniyan da zai kira mu ya tattauna da mu akan wannan gaba? Barin ajiye. Sai lokacin da aka fara kiraye-kiraye. ‘Yan Tijjaniya, kada ku manta da wannan gabar. To mu je abu na gaba. A juzi'i na 1, a shafi na 117, a wannan bugu na Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya, Shehu Tijjani yana cewa, Ali Harazimi ya ce, fa in qultu, ko kuma fa in qulta, idan kai mai karatu kace gashi kana da tambaya a miƙa wa Shehu Tijjani, rubbama yattali'u ba'dul qasirina, ya ce mai yiwuwa a samu wasu ƙananan ɗaliban ilimi, mimman la ilma lahu bi si'atil fadli wal ƙarami, waɗanda ba su san Faɗi na falalar Allah da girma na karamcin Allah ba. Fa yaqulu, sai ya ce, idza kana hadha kama zakartum, in dai wannan magana yanda kuka faɗa ne, fayanbaghi lishtighalu bihi aula min kulli dhikrin hatta alqur'ani. To wato 'yan Tijaniya, kuna nufin mu ajiye komai da komai kenan, mu kama Salatil Fatihi lima ughliqa, har alqur'ani shi ma mu ajiye shi, mu shagaltu da Salatil Fatihi. Haka kuke nufi, 'yan Tijaniya? Sai Shehu Tijani ya ce ƙulna, Shehu Tijani ya ce sai mu ce ƙulna lahu, sai mu ce masa bal, ba haka muke nufi ba. Tilawatil qur'ani aula, karanta alqur'ani yana gaba da Salatil Fatihi. Yace li'annaha, ya ce domin karanta alqur'ani matlubatun shar'an, abu ne wanda shari'a ta zo da shi, ta nema a yi, li'ajlil fadli allazi warada fihi, saboda falalar da karatun alqur'ani ya kunsa, likaunihi asasa shari'ati. Jama'a, bari ku ji yaudara, bari ku ji yaudara, bari ku ji yaudara daga bakin Shehu Tijani. Za ku ji yanda ake yaudarar musulmi a dilmiyar da su cikin kafirci da bata. Ku biyo ni a hankali, ku biyo ni a hankali jama'a, za mu ja bakin mu fassara daidai da daidai. Qulna lahu, Shehu Tijani ya ce duk wanda ya ce mana ya fahimci cewa muna nufin a ajiye alqur'ani a koma a rungumi Salatul Fatihi, a ce Salatul Fatihi tafi alqur'ani falala, Shehu Tijani ya ce bal tilawatul qur'ani aula. Shehu Tijani ya ce a'a, karatun alqur'ani yafi. Li'annaha, ya ce domin karatun alqur'ani matlubatun shar'an, abun nema ne a shari'ance, li'ajlil fadli allazi warada fihi, ga kuma falala da ta zo game da karatun alqur'ani, kowane harafi yana da lada 10. Walikaunihi asasa shari'ati wa bisatal mu'amalati ilahiyya, ya ce tare da cewa kuma qur'ani shine wato foundation da asali na shari'ar musulunci, kuma shine alaka tsakanin bawa da ubangijinsa. Wali ma warada fi tarkihi min alwa'id shadid, ga kuma qur'ani ne Allah ta'ala yayi narko akan ƙaurace masa. Fali hadha la yahillu liqari'ihi tarku tilawatihi, ya ce saboda haka haramun ne musulmi ya ƙaurace wa karatun alqur'ani. Sai ya ce wa amma fadlul fatihi, ko wa amma fadlus salati allati nahnu bisadadiha, amma falalar wannan salati da muke magana kansa, wato Salatul Fatihi lima ughliqa, fa innaha min babit takhyiri la shay'a ala man tarakaha. Yace wannan magana ce ta zabi, in ka ga dama kayi Salatul Fatihi, in baka ga dama ba ba ruwanka. Yace wa thaniyan, ya ce abu na biyu, anna hadha albab laysa mawdu'an lil bahth wal jidali. Yace wannan babi da muke magana, babi na ambatan lada da falala, laysa mawdu'an lil bahth wal jidali, ba gurbi ba ne na ja'in ja, ba gurbi ba ne na musu, bal huwa min fada'ilil a'mali, yana daga babi na falalar ayyuka. Wa anta khabirun bima qalahu ulama, kuma kai ka san abin da malamai suka faɗa fi fada'ilil a'mali, game da ayyuka masu falala ko falalar ayyuka, min adamil munaqashati fiha, cewa malamai sun ce kada a tattauna a cikin abin da ya shafi falalar ayyuka. Wannan magana ta Shehu Tijjani, ƴan uwa musulmi, idan kuka saurare ta za ku ga Shehu Tijjani yana barranta daga waccan magana tasa wacce ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa cewa karanta Salatul Fatihi kafa ɗaya ya'dilu min kulli zikirin waqa fil kaun, yana daidai da duk wani zikiri da aka taɓa yi a duniya, wa min kulli du'ain, da duk wata addu'a, kabirin aw saghirin. Sai ya ce wa min alqur'ani, ya'dilu min alqur'ani.
Ƙafa ɗaya ta Salatul Fatihi tana daidai da sauke Alƙur'ani sau 6,000, 6000 marratin. Yace li'annahu min al-azkari. Bayan ya gama wannan magana, sai ya dawo nan yace a'a, karatun Alƙur'ani yafi Salatul Fatihi, karatun Alƙur'ani yafi Salatul Fatihi, inji Shehu Tijjani. To wannan magana da Shehu Tijjani ya faɗa a nan, da gaske ne? Da gaske ne ko kuma wata yaudara ce ake yi ga musulmin da yake karatu cikin wannan littafi? A ɗan yi masa wata magana wacce zai samu nutsuwa don a samu damar yin gaba, a shuka shi cikin kafircin yanda ya kamata. Jama'a, za ku gane haka idan na karanta muku shafukan da suka biyo wannan maganar. Idan ka ji wannan maganar sai ka ce masha Allah, masha Allah, nan Shehu Tijjani ya dawo ya yadda cewa Alƙur'ani yana gaba da komai, ya yadda cewa littafin Allah, maganar Allah tana game da kowanne zikiri, ya yadda cewa karatun Alƙur'ani ya fi kowanne zikiri falala, ya yadda, ya yadda, ya yadda da abin da ya tabbata a musulunci. Haka zaka ɗauka, amma kana yin gaba sai mamaki ya rufe ka. Abin da ya ce a shafin da yake bin wannan, Shehu Tijjani ya ce ƙultu, Ali Harazimi ya ce ƙultu, ya ce na ce wa Shehu Tijjani li sayyidina radiyallahu anhu, na yi magana da Shehu Tijjani na ce masa wa hal kana sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama aliman bi hadha al-fadl al-mutaakhir fi waqtihi? Qala na'am, huwa alimun bihi. Ali Harazimi ya ce na tambayi Shehu Tijjani na ce masa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san wannan falala ta Salatul Fatihi, cewa kafa ɗaya tana daidai da sauƙi Alƙur'ani sau 6,000? Manzon Allah ya san wannan ko bai sani ba? Qala na'am. Shehu Tijjani ya ce manzon Allah ya san wannan, huwa alimun bihi, ya san haka. Qultu, Ali Harazimi bai daddara ba, sai ya sake wa Shehu Tijjani wata tambayar, yace walima lam yadhkuruhu li ashabihi ridwanullahi alaihim ajma'ina. Ali Harazimi ya sake tambayar Shehu Tijjani yace to in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san falalar Salatul Fatihi, cewa kafa ɗaya tana daidai da sauke Alƙur'ani sau 6,000, falima lam yadhkurhu li ashabihi ridwanullahi alaihim ajma'ina? To me yasa manzon Allah bai koya wa sahabbansa Salatul Fatihi lima ughliqa ba? Me yasa manzon Allah bai koya wa sahabbansa ba? Kun ga Shehu Tijjani ya yadda cewa manzon Allah bai koya wa sahabbansa ba. Bari ku ji amsar da ya bayar. Yace lima fihi min hadha alkhair alladhi la yukayyafu. Yace me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai koya wa sahabbansa ba? Gashi kuma akwai alkhairi a cikin Salatul Fatihi, alkhairi mai yawan gaske. Qala, sai Shehu Tijjani yace mana'ahu amrani, mana'ahu amrani. Yace abubuwa guda biyu ne suka hana manzon Allah ya koya wa sahabbansa Salatul Fatihi. Abubuwa guda biyu su suka hana manzon Allah ya koya wa sahabbansa Salatul Fatihi lima ughliqa. Kafin mu ji waɗannan abubuwa guda biyu, nan Shehu Tijjani ya tabbatar mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai koya wa sahabbansa Salatul Fatihi ba, ko bai tabbatar mana ba? Jama'a, kuna fahimtar abin da nake faɗa? A nan wurin Shehu Tijjani ya tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai koya wa sahabbansa Salatul Fatihi ba, ko bai tabbatar ba? Ya tabbatar. Har ma yanzu Shehu Tijjani zai yi bayanin me yasa, me ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa Salatul Fatihi lima ughliqa. Yace abubuwa ne guda biyu Suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa salatul fatihi lima ughliqa. Kaga a nan idan aka samu ɗan Tijjaniya ya zo yana cewa wai Shehu, wai salatul fatihi wai an rawaito ta daga Aliyu ibn Abi Talib. Wato wannan ɗan Tijjaniya yana so ya ce mana ya fi Shehu Tijjani sanin ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya fi Shehu Tijjani ilimi, kuma Shehu Tijjani da ya ce mana salatul fatihi manzan Allah bai koya wa sahabbai ba, Shehu Tijjani ƙarya yake yi. Duk ɗan Tijjaniyan da ya ce an rawaito salatul fatihi daga Aliyu ibn Abi Talib, to yana tabbatar mana cewa Shehu Tijjani maƙaryaci ne. Domin Shehu Tijjani ya ce manzan Allah bai koya wa sahabbansa salatul fatihi ba, har ma ya ce dalilai ne guda biyu. Ya ce dalilai ne guda biyu suka hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa salatul fatihi. Menene na farko? Yace annahu alima bi ta'khiri waqtihi wa adami wujudi man yuzhiruhu Allahu ala yadayhi fi dhalika alwaqt. Abu na farko da ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa salatul fatihi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san lokacin da salatul fatihi zai bayyana bai yi ba, lokacin bayyana salatul fatihi bai yi ba, wa adami wujudi man yuzhiruhu Allahu ala yadayhi, kuma wanda Allah zai bayyana salatul fatihi a hannunsa ya koya wa al'umma, wannan bawan Allah bai bayyana ba tukunna. Ba manzan Allah ba ne zai samu ita wannan falala ta koya wa al'umma salatul fatihi. Wani mutum ne Allah ya nufa, shine Muhammadin al-Bakri, wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko masa mala'ika ya kawo masa salatul fatihi. To Allah, manzala sallallahu alaihi wasallama ya san cewa zamanin salatul fatihi bai yi ba, kuma wanda Allah zai bayyana salatul fatihi a hannunsa mutane su koya daga bakinsa, shi ma wannan lokacin bai yi ba. Wato shi ma wannan mutum bai bayyana ba. Shi yasa sai manzo Allah ya ja bakinsa yayi shiru, domin manzo Allah ya san lokacin salatul fatihin bai yi ba, lokacin bayyana salatul fatihi bai yi ba, ba a zamanin manzo Allah za ta bayyana ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san kuma wanda Allah yayi cewa shi zai koya wa mutane salatul fatihi, shine Allah zai aika wa mala'ika da salatul fatihi, wannan bawan Allah lokacin halittarsa bai yi ba. To da haka manzo Allah yana ji yana gani yayi haƙuri, ya daure bai koya wa sahabbansa salatul fatihi ba saboda wannan dalili na farko. Yace asani, ya ce dalilin da yasa manzon Allah, dalili na biyu wanda yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai koya wa sahabbansa salatul fatihi ba, annahu law zakara lahum hadha al-fadl al-azima fi hadha al-amal al-qalil la talabu minhu an yubayyana lahum li shiddati hirsihim ala al-khair wa lam yakun zuhuruhu fi waqtihim. Yace dalili na biyu da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai koya wa sahabbansa salatul fatihi ba, ya ce annahu, ya ce da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama law zakara lahum hadha al-fadla al'azima, da manzo Allah ya gaya musu wannan falala ta salatul fatihi fi hadha al-amal al-qalil, a kafa ɗaya kawai in aka karanta kafa ɗaya, la talabu minhu an yubayyinahu lahum, da sun ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya koya musu salatul fatihi. Da manzon Allah ya gaya wa sahabbansa falalar salatul fatihi, cewa idan aka yi kafa ɗaya na salatul fatihi daidai yake da a sauke alƙur'ani sau 6,000, da ya gaya musu, da sun ce masa to sai ya koya musu salatul fatihi. La talabu minhu an yubayyinahu lahum, Da sun ce to manzo Allah sai ka koya mana salatul fatihi, li shiddati hirsihim alal khairi, saboda sahabbai suna da san alkhairi, walam yakun zuhuruhu fi waqtihim, kuma Allah ya riga ya rubuta cewa ba a zamanin sahabbai salatul fatihi zai bayyana ba. Jama'a, maganar cewa wai an rawaito salatul fatihi daga Aliyu ibn Abi Talib ta ƙare ko bata ƙare ba? Wannan maganar ta ƙare ko bata ƙare ba? Shehu Tijjani ya tabbatar mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai koya wa sahabbansa salatul fatihi ba. Manzon Allah bai koya wa sahabbansa salatul fatihi ba. Kuma Shehu Tijjani yayi bayanin dalilin da yasa manzon Allah bai koya wa sahabbansa salatul fatihi ba. Dalilai ne guda biyu. Yau kuma a samu ɗan Tijjaniya saboda rashin kunya ya ce mana wai a duba tafsirin Ibnu Kasir ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wai za mu ga inda Aliyu Ibnu Abi Talib ya rawaito salatul fatihi. Wallahi ba ku da kunya, ba ku da kunya 'yan Tijjaniya. Kuma wallahi ba ku san ma me Tijjaniyar ba. Inda kun san Tijjaniya za ku zo ku ƙaryata Shehu Tijjani haka ƙarara. Shehu Tijjani ya ce ma allamaha annabi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi mana'ahu amrani. Kuma ku 'yan Tijjaniya ku zo ku ce eh wai manzon Allah ya koya wa sahabbansa salatul fatihi. Shehu Tijjani ya ce abubuwa guda biyu suka hana manzon Allah ya koya wa sahabbansa salatul fatihi. Wai wani ɗan Tijjaniya ya fito wai shi wane ne koza da wane ne wane ne, wai ya fito yana cewa wai salatul fatihin, ina ji har da wancan na Abuja ɗin nan makari yake ko wane ne limamin Abuja, shi ma ya fito yana cewa wai a duba tafsirin Ibn Kasir, wai za a ga wai inda Aliyu ibn Abi Talib ya rawaito salatul fatihi, wai za a ga inda Aliyu ibn Abi Talib ya rawaito salatul fatihi. Kai da Shehu Tijjani ya ce abubuwa guda biyu sun hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbansa falalar salatul fatihi. Yana tsoron in ya gaya musu falalar to za su ce ya koya musu salatul fatihi. Kuma manzon Allah ya san lokacin da za a bayyana salatul fatihi bai yi ba, kuma wanda salatul fatihi za ta bayyana a bakinsa shi ma lokacinsa bai yi ba. Kuma yau 'yan Tijjaniya ku zo kuna cewa wai akwai salatul fatihi a tafsirin Ibn Kasir, wai da isnadi daga Aliyu ibn Abi Talib. Kaga wannan ya nuna cewa ba ku karatu cikin Tijjaniyar, wallahi ba ku san ma Tijjaniyar ba. Ƙarya kuke yi, ba ku san Tijjaniyar ba. 'Yan iskan gari ne kawai, 'yan iskan gari ne, abin sadaka kawai kuke nema a hannun muridai. Abin sadaka ne kuke karɓa a hannun muridai, amma ko kafircin ma da iskancin Tijjaniyar ma ba ku ƙware ba, ba ku ma gama karanta kafircin naku ba. Kuma saboda karambani har ma za ku sa baki a littattafan musulunci. Naku littattafan na aƙidar Tijjaniya ba ku gama karanta su ba, kuna ƙoƙarin tsoma baki a littattafan da suka shafi addinin musulunci. A ƴan uwa musulmi, waɗannan gaɓɓai guda biyu za mu ba da damar kira yanzu ɗin nan. Yanzu ɗin nan za mu buɗe damar kira. Gaɓɓan nan guda biyu nake so idan akwai ɗan Tijjaniyar da zai iya kiran mu, da Allah ya kira mu mu tattauna a kansu. Na farko, wannan magana ta Inyas, inda Inyas ya tabbatar mana cewa Shehu Tijjani jahili ne, kuma Shehu Tijjani ya yi wa manzan Allah ƙarya, inda ya ce mana la naska fil akhbari. Shi kuma Shehu Tijjani ya ce akhbarani awwalan, sai kuma ya ce summa akhbarani saniyan, sannan kuma ya kawo khilaful khabaril awwal. Akwai ɗan Tijjani da za a iya tattauna wannan da shi? Inyas ya tabbatar cewa Shehu Tijjani kasurgumin jahili ne, yana wa manzan Allah ƙarya da shaida ta Inyas. Gaba ta farko kenan.
Gaba ta biyu, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma wasu daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun rawaito salatul fatihi. Gashi kuma Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai koya wa sahabbansa salatul fatihi ba, saboda manzan Allah ya san lokacin da salatul fatihi za ta bayyana bai yi ba, kuma wanda zai bayyana ta lokacinsa bai yi ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah bai faɗi falalatta ba, bare kuma ya koyar da ita. Yana tsoron in ya faɗi falalatta to sahabbai suna da kwaɗayin alkhairi, za su ce sai ya koya musu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san cewa ba shine Allah ya rubuta zai koya wa mutane salatul fatihi ba, Muhammadin al-Bakri ne. Shi kuma Muhammadin al-Bakri lokacin halittarsa bai yi ba, lokacin haihuwarsa bai yi ba. Da haka manzo Allah ya haƙura bai koya wa sahabbansa salatul fatihi ba, bai gaya musu falalarta ba, bare ya koya musu ita. Kuma yau ɗan Tijaniya saboda rashin ilimi da jahilci da ƙidahumanci, ɗan Tijaniya ya zo yana ce mana wai a duba wai Aliyu ibnu Abi Talib wai shine ya rawaito salatul fatihi. Shehu Tijjani ya ce sahabbai ba su santa ba, kai kuma ɗan Tijjaniya ka ce sahabbai sun santa. To wane ne za mu iya tattauna da shi akan waɗannan gaɓoɓin guda biyu? Duk faɗin Tijjaniya ta duniya, daga Kaulaha har zuwa nan abin nan ɗin nan, ya suna wannan unguwar nan inda ra'asul jarima yake, wane ne za mu iya tattaunawa da shi akan wannan gaba? Wannan shine magana kawai, wannan shine magana. Jama'a, za a iya kiran mu a waya, za a iya kiran mu amma WhatsApp call kawai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Allah ya taimaki malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Naliru Malik.
Malik.
Naliru ba.
Ah, muna maraba da kai.
Malam, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Barkamu da wannan lokaci.
Malam, muna muku fatan alkhairi da sa a gama lafiya.
Malam, Daga ina ne?
Daga Bilbis.
Daga ina?
Bilbis, jihar Katsina, Faskari Local Government.
A daga jihar Katsina. To muna maraba da kai malam, bismillah.
Madalla, masha Allah.
Muna jinka. To ina ga fatan alkhairi ne yake mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kana magana da Aliyu Aminu Sagagi.
Aminu Aliyu Sagagi, muna maraba da kai.
Yawwa, kana magana da Aliyu Aminu Sagagi daga nan Masar, a Zahari.
Daga Misra, daga Jami'atul Azhar kenan.
Eh.
To muna maraba da kai Malam Aminu Sagagi, bismillah.
Yawwa, mun kira ne dai mu ba da shawarwari akan abubuwan da kuke yi a social media.
Eh, bismillah.
Yawwa, dangane da wannan ƙadiyya da aka zo ana ta tattaunawa akan Imamu Ahli Sunna Sheikh Abdul Wahab.
A wannan maganar Malam Aminu na mun mata lokaci cewa gobe ne idan Allah ya kai mu ƙarfe 11 na safe.
Okay.
Eh, mun yi zaɓa mata lokaci keɓantacce saboda a samu daman tattaunawa yanda ya kamata insha Allah ta'ala. Zaka ji na ɗan gutsuro wani ɓangare ne na maganar, sai na rufe ta, sai na koma kan wannan topic da muka rubuta.
Amma goben Allah ya yarda ƙarfe 11 na safe za mu tattauna akan wannan.
Ok, to shikenan, muna nan muna bibiya.
To, muna godiya Malam Aminu, muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokacin ya Sheikh.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Ana magana da Adamu Aliyu Misau ne.
Malam Adamu Aliyu Misau, muna maraba da kai Malam Adam.
To malam, muna matuƙar godiya da irin waɗannan shiriruka da ake gabatarwa malam, kuma muna sauraro. Muna fatan alheri da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ikhlasi.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa.
Amin malam, fatan alkhairi ne ba abin insha Allah.
Muna godiya, muna godiya Malam Adam, mun gode.
Barakallah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Kana magana da Adamu Tijjani daga Delta State.
Adamu Tijjani daga Delta, muna maraba da kai Malam Adam.
Ina ma roƙon Allah, Allah ya kara ka, Allah ya kara ma izza, kar ka gaza insha Allah. Allah yana tare da kai insha Allah.
Amin, Amin, amin. Allah ya amsa, Allah ya amsa Malam Adam. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Barka dai. An wuni lafiya, kuna tare da Buhari Alkasim Adam daga nan ƙasar Libya, amma ni ɗan Kano ne.
Malam Buhari daga Libya, muna maraba da kai Malam Buhari.
Da ake sai dai Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya riko da hannayen.
Amin, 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 Allah ya amsa.
Muna jin daɗin yadda ake fatattakar 'yan bid'a da ita kanta bid'a. Allah ya mana magani.
Amin, amin, amin Malam Buhari, muna godiya.
Bayan gama yakar kwakwalan al'umma nake gaya ma sun dasa bid'o'i cikin jama'a wallahi, na rantse da Allah.
Haka ne, haka ne.
A ci gaba da dagewa da
Kaga yanzu mun ba wa 'yan Tijjaniya dama su kira a tattauna kan waɗannan gaɓoɓi guda biyu, amma ka ji su shiru ko?
Sa ma fara tunkara ka ai sun san kura ai ta san gidan mai babbar sanda ake cewa ko ai ba ma sun fara ba ma za su fara ba.
To muna jiran su dai idan akwai wanda yake da ta cewa wanda zai iya amsa mana, kaga ai ya kamata a ba su dama ko?
Ina aka na makalla ai ba za ma su fara zuwa ba.
Ba za su zo ba?
Ina ai ba ma za su zo ba nake ga Allah ya
Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Malam barka dai. Kana magana da Malam Ahmad daga nan jihar Gombe.
Malam Ahmad daga Gombe. Malam Ahmad muna maraba da kai.
Yawwa malam, ya gida yau?
Alhamdulillah.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Yawwa, ni na so in ɗan yi wani bayani ne ko tsokaci ne.
Eh.
A game da kamar 'yan uwanmu 'yan bidi'a.
'Yan uwanmu kuma 'yan bida'a? Akaramakallahu.
Su ma mutane ne ko?
A'a ba wai ba a ce aljanu ba ne. A'a wai ana cewa 'yan bid'a 'yan uwa ga ahlus sunna.
To 'yan bidi'a.
Zaka ce zaka yi tsokaci kan ka ce ina da tsokaci kan 'yan Tijjaniya. Ko kuma ka ce da Allah ina da tsokaci zan fuskantar da shi zuwa ga 'yan uwa musulmi ga baki ɗaya.
To, To, haka nan dai.
Eh, to mun gode. Muna jin ka, muna jin ka malam, bismillah.
Yawwa, kamar su 'yan bidiyan nan dai da aka sani da ana ta gwagwarmaya da su akan abu guda ɗaya. Da har ta kai ga ana iya kafurta su sakamakon abubuwan da suke aikatawa.
Ya, ba kafirta su ba. Kafirta waɗannan aƙidu da bayanin cewa aƙidu ne na kafirci. Sai kuma a dunkule kuma a ce duk wanda ya faɗi wannan maganar to gaskiya ba musulmi ba ne. Amma kuma ba a kama sunayensu a ce wane da wane da wane da wane duk arna ne, ba a yin haka. Sai an tsayar musu da hujja, sai an yi wani karatun kuma daban.
Na'am, to kamar su da suke ikirarin suna cikin musulunci, kamar kuma akwai ga maganan da ka ɗora mana a kamar wannan da kace qala al-imam Ahmad rahimahullah man mata ala al-islam wa sunnati matat ko mata ala khairi kullu ko?
Alal khairi kulli, na'am, eh.
Kamar yanzu musuluncin su da suke irin wannan aikata wannan abubuwan kuma ya musuluncin su yake?
Shine na gaya maka kar makallau cewa muna magana kan aƙidun da aka rubuta a littattafai na shehunnai na ita wannan ɗariƙa. Ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da sauran ɗariƙu na sufaye, muna magana kan aƙidun da suke cikin littattafansu, cewa aƙidun nan ƴan uwa musulmi ba aƙidu ne na addinin musulunci ba. Domin ka san galibin mutane an shigar da su ɗariƙu an ce musu istighfari ne za a dinga yi safe da yamma. Wasu an ce musu yawaita salati ga annabi ne, da haka su ba su san ma meye Tijjaniya tana da wasu aƙidu waɗanda suka ci karo da Alƙur'ani ba. Ka gane? Wato galibi ma ba su san cewa aƙidun waɗannan ɗariƙu ya yi hannun riga da addinin musulunci ba, ba su sani ba. To shi yasa ake waɗannan karatuttuka don faɗakar da su su gane cewa ana yaudarar su, suna jingina kansu zuwa ga waɗannan ɗariƙu tare da cewa aƙidun waɗannan ɗariƙu ba su da alaƙa da addininmu na musulunci baki ɗaya. Allah ya sa ka fahimce ni.
Na fahimta, sai kuma kamar yadda ake usulubin yi musu wa'azin. Kamar yadda ana so su fahimta ne ai su shigo ciki su gane gaskiya su dawo kan sunna.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ina kira da san ina ga an yi amfani da lafazi mai taushi kamar yadda Allah ya gaya wa Annabi Musa a lokacin da zai je wajen Fir'auna. Ina ga kaman tuwa a kira su da kalma mai taushi.
To jazakallah khairan, jazakallah khairan. Wannan tsokacin naka shi ma yayi kyau. Allah ya saka da alkhairi.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana ne da Malam Musbahu.
Malam Misbahu daga ina Malam Misbahu?
Daga ƙasar Libya.
Malam Misbahu daga ƙasar Libya, muna maraba da kai Malam Misbahu.
Ai malam, ba abin da za mu ce sai dai mu muku jinjina, Allah saka da alkhairi, muna ganin gwagwarmai ku sosai.
Amin, amin, amin Malam Misbahu. Ka ji tambayoyin da muka yi wa 'yan Tijjaniya ko?
Wallahi malam mun ja sosai wallahi, gaskiya kuna gwagwarmaya wallahi, Allah saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin Malam Misbahu.
Amin, amin, amin malam.
Wallahi mu
Amin Malam Misbahu, muna godiya.
Mun ja sosai wallahi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Hutu.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da
Malam Aliyu daga ina?
Daga nan jihar Neja.
Malam Aliyu daga jihar Neja. Malam Aliyu, muna maraba da kai. Muna magana ne game da wasu abubuwa guda biyu da suke da alaƙa da, ko in ce ma ai ka saurara.
Ina jin ka, ina jin ka, ina sauraron ka.
Ka saurari karatun namu duka ai?
Na saurari, ba dai karatu ba, na dai saurari dai bayanan ka dai kawai.
To, To babu matsala.
amma dai ba karatu ba.
Abubuwa ne guda biyu muke so a samu wani ɗan Tijjaniya da zai iya yin tsokaci a kansu.
Ina jin ka.
Abu na farko shine Shehu Tijjani ya ce akhbarani awwalan bi anna al-marrata al-wahida ta'dilu min al-Qur'ani sitta marratin. Sai kuma ya koma ya ce summa akhbarani thaniyan. To gashi kuma a wannan littafi na Albuduru Suta na Shehu Inyas a shafi na 71, Inyas yana tabbatar da wannan jahilci na Shehu Tijjani har aka gano ƙaryar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa la naskha, la naskha fil akhbar, innama naskhu fil ahkam. Ba za ka ce akhbarani kuma ya zama awwalan da saniyan ba, kuma al-khabarul awwal khilaful khabari as-sani. Allah sa kana fahimtar ma abin da nake cewa. To wannan shine abu na farko. Gashi Inyas ya tabbatar da cewa Shehu Tijjani ya yi wa manzon Allah ƙarya, kuma karatu ya tabbatar da shi wannan jahilci na Shehu Tijjani. Zai yi wa manzon Allah ƙarya kuma gashi jahili. Sai ya kawo annasku fil akhbar. Sai ya kawo annasku fil akhbar. A ilimi kuma la naskha fil akhbar, innama naskhu fil ahkam. To muna jin ka, me zaka ce?
Abin da nake so in fara magana a kai shine maganan ka na
Kaga wannan da na kawo maka zaka iya magana a kai, in ba zaka iya ba a tafi na gaba.
A'a, kafin nan tukun, kana ji na?
A ba wani kafin, ba mu da kafin nan. Wannan ɗin dai, Wannan ɗin dai da muka yi magana.
Tsaya mana, tsaya. Tsaya ka ji malam.
Idan kai a matsayinka na ɗan Tijjaniya, idan kana da ta cewa akan wannan, ka ba da amsa. Ni ba so wani irin adalci kuke so a yi muku ba.
Tsaya mana, tsaya ka ji malam.
A'a, ba, wallahi ba zan ji komai ban ba amsa akan wannan ba. Bismillah, ka amsa wannan sai ka tafi kuma wani abu. Kana ji? Kana ji na? Bari in gaya ma wata magana. In ka zo da abu dubu, idan Shehu Tijjani ne ya aiko ka, wallahi zan saurare ka duka a ji saƙon da kake tafa da shi. Amma ka amsa mun wannan da na kawo. Jama'a sun fahimci abin da na faɗa, kai ma ka amsa mun.
A'a, tsaya ka ji. To dan ba ni minti 2 magana. Assalamu alaikum.
Ka amsa yanda ka ga dama, kawai ka amsa mun wannan, ko minti nawa ne.
Ka saurare ni.
Ina sauraron ka mana.
Ki so ya san magana biyu kai, haka ne?
Ina sauraron ka.
Magana biyu kai, haka ne? Eh, magana biyu kai, haka ne?
Yanzu ni wannan nake so ka ban amsa, za ka ban amsa a kanta in saurare ka?
A ni na yi tsayin ɗauko magana tun inda ka fara.
A'a, ni da wannan na fara.
Karatu, ina ji abin da yake.
A'a, da wannan na fara.
Ba shi kawai.
Da ita na fara, kai da baka zo ba, baka zo tun farko ba. Ni na ce ma da ita na fara, ka tambayi al'umma da suke sauraron mu, da ita na fara. Akhbarani awwalan kuma summa akhbarani saniyan. A matsayinka na ɗan Tijjaniya, ka yadda cewa nan Shehu Tijjani ƙarya zai wa manzon Allah, jahilcinsa ya bayyana cewa la naskha fil akhbari, innama naskhu fil ahkami, kama yanda Inyas ya tabbatar cikin Albuduru Suta, shafi na 71. Ɗan Tijjaniya yayi gaba? Mun gaya muku, mun gaya muku magana na, amma ba kwa yadda. Na gaya muku, ko Tijjani ya dawo, ba na ji zai iya tattaunawa da ni akan Tijjaniya. Ya kashe wayar yayi gaba. Wallahi ya kashe. Aba mala. Ai abun ya fi ƙarfin Yanda kuke tunani. Salamu alaikum.
Aminu alaika salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Akramakallahu, akramakallahu, Ubangiji Allah ya zama gatanka.
Amin, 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 Allah ya amsa. Allah ya zama gatan mu baki ɗaya.
Dodon yan bid'a da mushrikai, dodon yan bid'a da mushrikai, ai mu islubin ka shine daidai da mutanen nan wallahi. Islubin ka shine daidai, Allah ya baka aljanna.
Wannan usulubin da nake yi na tausasa wannan ko?
Shine daidai. Ka ci gaba da gashi kawai ma ina tare da kai wallahi.
Ka san ina tausasa musu sosai, ina sauƙaƙa musu.
Ba ai kai ne maganin yan bid'a wallahi. Duk wani mushriki da ɗan bid'a kai ne maganin sa a duniya kaf, ba ma Najeriya ba wallahi.
To Allah ta'ala ya dafa mana, Allah ya zama gatan mu kamar yadda ka faɗa.
Allah ya baka aljanna malam, Allah ya baka aljanna, Allah ya ji kan walidanka.
Allah ya ba mu baki ɗaya, ina godiya sosai.
Amin, Allah ya
Ban ma tambaya cewa da wa muke magana ba.
Ai wallahi masoyinka ne kawai, ni masoyinka ne duk duniya wallahi, ko bacci zan yi karatunka nake kunnawa, na rantse da girman Allah da karatunka nake bacci kullum.
To Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya zama gatan mu. Allah ya dafa mana.
Allah ya baka aljanna.
Allah ya iya mana, Allah ya ba mu aljanna baki ɗaya. Nagode sosai.
Allah ya baka aljanna malam.
Nagode sosai da wannan addu'a. Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Malam, kana magana da Abubakar Gambo Umar daga nan jihar Kano.
Malam Abubakar Gambo daga jihar Kano. Malam Abubakar, muna maraba da kai. Bismillah.
Yawa, masha Allah. Ni ina so ne nan dan yin magana akan Salatul Fati.
To bismillah Malam Abubakar.
Kwana a ƴan kwanakin nan na ji wani ya fito yana magana akan wai Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya.
Ƙwarai da gaske.
To ni a nawa fahimtar nake ganin kamar wannan shirka ne kai tsaye.
Shine me?
Kamar wannan shirka ne kai tsaye.
Eh, wannan kafirci ne ƙwarai da gaske. Domin kafin ma a zo nan, shi yadda da Salatul Fatihin ma cewa wai wani ne wai Allah ya aiko mala'ika ya kawo masa, kuma ba manzon Allah ba, wai an aiko masa mala'ika ya kawo masa Salatul Fatihi. Yadda da Salatul Fatihin ma kafin ma a ce tafi Ibrahimiyyan, shi ma kafirci ne.
Kaga wannan ma ya zama da'awa na annabta kenan.
Ƙwarai da gaske, gashi nan a shafi na 116 a juz'i na 1 na Jawahirul Ma'ani, fa atahul malaku, wai sai mala'ika ya zo ya samu shi Muhammadin al-Bakri, ya ce bi hadhihi sala, ya kawo masa wannan salatin, fi sahifatin minan nuri, a wata takadda ta haske. Kaji wai yanda Allah ya saukar da Salatul Fati, mala'ika ne ya kawo ta. Wa aka kawo wa? Wai wani ne, wai Muhammadin al-Bakri.
Shi ma wahayi aka mar kenan.
Shi ma wahayi ne mana, Tijaniyar wai Salatul Fatihi wai wahayi ne.
Wannan kai ni ana fahimtar wannan kai tsaye ana ƙaryata maganar annabi ne da ya faɗa, ya ce ya wannan ya gama ya wannan na duk wani
Al-yawma akmaltu lakum dinakum ba?
Eh.
Eh, ƙaryatawa ne, ƙaryata ayoyin Qur'ani ne, ƙaryata Allah ne, ƙaryata manzo Allah ne wannan aqidar. Dan haka kafin ma su ce tafi Salatul Ibrahimiyya, kafin nan ma suka kafurta ai. Ai yadda da ita ɗin nan wai Allah ne ya aiko mala'ika ya kawo ta. Ai yadda da ita wannan kafirci ne ma kafin a ce tafi Salatul Ibrahimiyya.
Subhanallah. Ubangiji Allah kare mu.
Amin.
Allah
Amin Malam Abubakar. Amin Malam Abubakar, muna godiya sosai.
Na gode
Mun gode, mun gode. Wancan ɗan Tijaniya an zo an fara tattaunawa da shi, kuma ya ƙi ya amsa abin da ake tambayarsa a kai. To ya kamata ka ji tsoron Allah, ɗan Tijaniya. Ya kamata ka ji tsoron Allah in dai baka san amsar wannan maganar ba, kuma ya tabbata abin da muka faɗa gaskiya ne, kuma a faɗin duniya 'yan Tijaniya duka ba mai iya amsa wannan maganar da muke yi, to gaskiya ya kamata ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku gane cewa ana halakar da ku, ana jefa ku cikin halaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Ina magana da wani bawan Allah ne, na kiran shi Muhammad Habib.
Muhammad Habib, Malam Muhammad Habib daga ina?
Ina kiran ka ne daga Kaduna State.
Malam Muhammad Habib daga jihar Kaduna, muna maraba da kai.
Na barka da sani.
Barka da, bismillah.
Alhamdulillah, yawa na ji kana ta wa'insu bayanai ne, to shi ne nake so in ma tambaya. Kamar yadda na gani a topic aka rubuta akan wannan bayani da za ku yi ko kuma kana kai na cewa Shehu Ibrahim ya fifita Salatul Fati akan karatun Qur'ani.
Shehu Tijjani. Shehu Tijjani.
Ha?
Shehu Tijjani.
Eh, shi ya fifita.
Amsoshin Shehu Tijjani.
Tambaya nake.
Amsoshin Shehu Tijjani.
Yawwa,
Eh.
A ina ne ya ina so in sani ne, mai tambaya ne.
Kana so ka san menene?
Game da bayanin da kace ya ce cewa ya fifita karatun Qur'ani akan abin nan. Ko mu mun ji an ce mana faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Can kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Nan umarni yayi, nan kuma ya ce faqra'u ma tayassara. Amma kuma sai na ga yanda kake bayanin shine nake so in san ina ne Shehu Tijjani ya faɗa haka.
Ina ne Shehu Tijjani ya faɗi me?
Yayi magana kan cewa
Salatul Fatihi.
Karanta salati.
Karanta Salatul Fatihi kafa ɗaya yana daidai da sauke Alƙur'ani sau 6,000. Wurin kake so mu buɗe mu karanta ma?
Eh. Na'am.
To gashi. A daru wannan bugu na Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya, shafi na 114. A shafi na 114 yace falamma amarani birruju'i ilaiha sa'altuhu sallallahu alaihi wasallama an fadliha. Wai manzo Allah ne yace masa ya koma ya ci gaba da Salatul Fatihi.
Yawwa, tsaya, tsaya, tsaya.
In ƙara sama ma mana kaɗan.
Ina so ma wani magana ne. Yawwa, ina so ma magana. Yawa, to karisa, karisa.
Yace wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi manzo Allah game da falalar Salatul Fatihi. Fa akhbarani awwalan. Yace sai manzo Allah ya bani labari a karan farko bi annal marrata wahida, yace kafa ɗaya na Salatul Fatihi minha na Salatul Fatihi ta'dilu, tana daidai da min alqur'ani sitta marratin, tana daidai da sauke alqur'ani sau shida. Sai ya ce summa akhbarani saniyan, yace sai manzo Allah ya dawo a karo na biyu ya bani wani labarin na daban, yace annal marratal wahida, yace kafa ɗaya minha na Salatul Fatihi ta'dilu, tana daidai da min kulli tasbihin waqa fil kauni, tana daidai da kowane tasbihi da aka taɓa yi a duniya, wa min kulli zikirin wa min kulli du'a'in, da duk wani zikiri da duk wata addu'a, kabirin aw kabiran aw kabirin aw saghirin, addu'a babba ko karama. Sai ya ce wa min alqur'ani.
Yawwa, alhamdulillah.
Tsaya mana karasa.
Na'am.
Yace kuma Salatul Fatihi min alqur'ani tana daidai da alqur'ani sittata alafi marratin, tana daidai da sauke alqur'ani sau 6,000, li'annahu min al-azkari, domin shi ma qur'anin zikiri ne. Tsaya ka ji, tsaya ga ma wata magana, ko zaka iya amsa, naga kamar dan Tijaniya ne kai.
A ƙwarai ma, ina so ma magana ne akan cewa za ka iya kawo min hadisi.
A dan Tijaniya
Tsaya, tsaya, na saurare ka, na saurare ka, dan Allah ka tsaya mu fahimci juna, ka tsaya mu fahimci juna, dan Allah ka tsaya mu fahimci juna.
Ina so a biyo ta inda za a fahimci junan ne. Kai dan Tijaniya ne? Kai dan Tijaniya ne?
Kwarai.
To To maganar da muke yi, wani dan Tijaniya yanzu ne ya kira kafin ka kira.
sosai.
Mun tambaye shi muka ce masa Shehu Tijani ya ce akhbarani awwalan, ya koma ya ce akhbarani saniyan. Kuma a ƙa'ida ta ilimi shine la naskha fil akhbari, kama yanda Inyas ya tabbatar a cikin littafinsa mai suna Al-Budurus Suta, Sharhul Murhifatil Quta. Kana da wannan littafin?
Bani da shi, bani da shi.
To in ka duba a shafi na 71, Inyas ma ya tabbatar da wannan maganar. To da wannan sai aka gano Shehu Tijjani ƙarya ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wai sun haɗu da manzon Allah ido da ido. Kana ji na? Wai manzon Allah sallallahu alaihi Ya ba shi salatul ya gaya masa falalarta.
Ina so in kai ka ne. Na ji magana ka, ina so in kai ka ne. Ina so in kai ka.
Sannan ya gaya masa falalarta da farko kaza, ya dawo daga baya kuma ya bashi wata falalar ba waccan ba. Wannan maganar kafirci ne, yi wa manzon Allah ƙarya ne.
Na ji, na gode, na gode, na gode. Ina so ka fahimce ni, ina so
Wace amsa zaka bayar akan wannan?
Ba wannan nake so mu yi magana ba. Za ka iya kawo min hadisin da Annabi
A'a, ni kuma ni kuma wannan nake so ka fara ban amsa.
Ina so in fahimce ka. Isan ma wani magana ne. Annabi ya zauna a gaban sahabbai yana magana akan wayansu bayin Allah wayanda za su zo nan gaba. Kusancinsu da yake tsakaninsu da Allah, ya ce da annabawa da shahidai sai sun yi kwaɗayin kusancinsu da Allah. Ka tabbatar da wannan hadisin sahihi ne ko ba sahihi ba ne?
To me alakarsa da abin da muke magana?
Ina so in kai ka, kana ji? Ina so in kai ka. Har yana ce musu a cikin haddi a zaman da aka yi a nan waje, al'ummati kal matar la ya'lam awwalaha, me ake ce mai da suna hadisin yana magana a cewa awwaluhum khairan aw akhiruhum, ko ba haka ba?
Wannan ita ce tambayar ka?
Ina so, ba wai tambaya ba ne, kana ji?
A'a, ba tambaya ba ce?
Falalar da take cikin wayannan mutanen da za su zo bayan sahabbai, to tana cikin wannan salatul fatihi din da kake magana.
Ba tambaya ba kake yi.
Falalar da Annabi ya ce da akwai mutanen da za su zo bayan annabawa, ina so ka fahimce ni.
Tambaya kake ba.
Mutanen da za su zo su ba annabawa ba ne, su ba shahidai ba ne a yaki, amma ranar kiyama da shahidai da annabawa sai sun yi kwaɗayin kusancinsu da Allah. Ina ma a ce su ne wayannan mutanen. To shi ne ake so a fahimtar da kai.
To na ji tambayar ka. Na ji tambayar ka, yanzu zan amsa maka.
To wannan falalar da ake ce ma.
Dan tsaya mana ka ji. Zan amsa maka tambayar ka, na ji.
To.
Zaka iya taimakawa ka amsa wannan maganar da muke yi? Cewa nan Shehu Tijjani ya bayyana cewa ya yi wa manzon Allah ƙarya game da salatul fatihi da falalatta?
Inna lillahi wa inna ilaihi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka kammala inna lillahi ka amsa mana.
Ina so in kai, ina so in kai ka.
Zaka iya kammala inna lillahi sai ka amsa mana?
Amfani da shi, ina so ka fahimce ni. Psychology din da kuke amfani da shi. Kun gane? A zamanin Annabi Muhammad lokacin da ya zo ya yi bayani akan ina so ma bayani.
Ka gani, ba ni da wani psychology. Kana ji na? Tsaya ka ji.
Lokacin da ya zo ya yi bayani akan cewa ya Isra'i da Mi'raj, ina so ka fahimce ni.
Ni na san ba ɗan Tijaniyar da zai iya amsa wannan tambayoyin. Ba ɗan Tijaniyar da zai iya amsa wannan tambayoyin.
Ba za mu fahimci juna ba, ina so ne ka fahimce ni. Lokacin da Annabi ya zo ya magana Isra'i da Mi'raj, wayanda suka
Tsaya, tsaya mana ka ji. Tsaya, na san ba za ka iya amsa tambayar da muka yi ma ba.
sun karyata. Na
Tsaya mana da Allah, ka daina hayaniya dan jama'a su fahimci me ake yi.
Malam, malam, a'a, ina fahimtar ka sosai, amma maganar da kake
A baka fahimta ta, baka fahimta ta. Baka fahimta, da kana fahimta ta zaka tsaya.
shi abin da
Zaka tsaya a yi abin a nitse a gane gabar da ake magana. Amma kana cakuɗa zance.
ai baka bani damar da zan magana ba.
Ka kawo hadisi, tsaya mana ka ji, tsaya mana ka ji yanda za a shirya zancen.
Na ji ka kawo ibarat, ka ibarat, ina sauraron ka.
Tsaya a tsara maganar. Ka kawo hadisi. Wane ne ya rawaito hadisin? A ina hadisin yake? Daga wanne sahabi ne? Wa ya rawaito shi? Yana ina?
Shi ne tambayan ka? Hello?
Shi ne tambayar mana, muna so a yi a nitsa ne. Daga ina aka samo wannan hadisin da ka kawo? Sannan ka samo hadisin, me ma'anar hadisin?
Yawwa, ka tabbatar hadisi, ina so in faɗa ma hadisin, ka tabbatar da shi ko babu shi?
A'a, yanzu ni zaka kawo hadisi kuma ni zan tabbatar da shi ko in kore?
Ina bibiyan ka kullum, ina bibiyan ka kullum kuma ina da wannan number.
Haba 'yan Tijaniya.
A'a, ina so ina so na fahimce ka ne.
Wannan bawan Allah dai bari mu haƙura mu rabu da shi.
Ka karyatar da shi ko kuma abin nan ka karyatar da babu?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Wannan a rikice yake gaba ɗaya. To amma muna neman masu mustawa ɗin, ban san me yasa 'yan Tijaniyan nan ba su da tausayi ba. Ina shehun nan? Kuna ganin waɗannan ɗalibai ƙanana masu rauni a ɗariƙar Tijaniyar, kuna gani suna zuwa suna zama abin dariya? Bayan da za a yi shehunan su ɗau waya su kira su amsa waɗannan maganganu da ake yi? Ana ɗauko point na ilimi, points na karatu. Shehunan ba za su fito a tattauna da su ba don a warware a gano bakin zaren? Sai ku dinga aiko wanda bai ma san inda ake shiga ba, ana tambayarsa can wa yana kawo hadisi, kuma bai san daga inda ma ya kawo hadisin ba.
Bare kuma ya san ma'anarsa. Ina ba da muna fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, Malam Baffa.
Dakta, barka da yamma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dr. Idris Abdulaziz, hayyakumullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ana ji na, Malam Baffa?
Eh, akarmakallah, ana jinka, ana jinka, akarmakallah.
Na ce ba.
Eh.
A riƙa tausayawa bayan Allah nan. Ka san su ba an riga wato an kai su an baro ne kuma an yaudare su. Kaga wannan tattaunawa wanda ya kamata su fito a irin su makare ne, su ra'asul jarima. Wanda su ne ainihin manya-manya a cikin ɗariƙa, sun san komai, sun san cikinta, sun san wajenta. Amma dan siyasa su turo waɗanda in an kawo musu wata ka'ida ma ba su santa ba. Kaga wannan ka'ida da kake kawowa cewa la naska fil akhbari wa inna man nasku fil ahkami, wallahi ba san da wannan ka'idan ba.
A ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Gashi dai tana littafan malaman su, kaga ba su sani ba. Inda sun sani to ai abu ne mai sauƙi su ma su gane ƙarya ne.
A ƙwarai da gaske.
Ma'anan wannan ka'ida shine da ka musu bayani, da ka musu bayani, ka gane, da ka musu bayani cewa in yanzu misali in nazo na ce maka an dafa abinci a gidana yau, an yi tuwo, na baka labari, ka ga labari na baka.
Haka ne, dakta.
To kuma ba dai a wannan lokacin kuma ba na ce ba tuwo ba ne, in ce wani abu ne, kaga ba dai yiwu ba.
Ya zama ƙaryata kai kenan.
Amma da hukunci ya zama yawa, kaga ya zama ƙarya. To amma idan hukunci ne, wani hukunci zai iya warware wani hukunci.
Ƙwarai da gaske.
An gane?
Haka ne.
Wani hukunci zai iya warware wani hukunci. Akwai ayoyi da yawa da suka zo da wasu hukunce hukunce, wasu kuma suka zo suka warware su.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Misali, da a wurin yaƙi, hukunci aka yi mutum ɗaya an wajabta masa ya yaƙi mutane nawa shi kaɗai?
Ya yaƙi mutum.
Mutum ɗaya. Hukunta masa nawa ka yaƙi mutum? Eh, yaƙi mutum nawa? 10.
Eh.
Amma daga baya sai aka warware wannan hukunci, aka ce mutum ya yaƙi mana mutum biyu.
Mutum biyu.
Mutum ɗaya ya yaƙi mutum biyu. Haka ne?
Haka ne, dakta.
Kaga wancan hukunci na farko, wannan hukunci na ƙarshe ya shafe shi, ya shafe shi.
Na'am.
To amma a labari yanzu tun tashin kiyama an taɓa samun abu ɗaya da Allah ya zo ya ce ba haka yake ba da ya warware shi, ya kawo hukunci daban, ko labarin annabawa da aka bayar an taɓa faɗa aka zo aka ce ba haka yake ba, aka warware? To haka nan shi ma Shehu Tijjani da ya ce a farko ga labarin da ya bashi, Salatul Fati tana daidai da Alƙur'ani sau 6. Daga baya ya ce manzala ya sake bashi labari sau 6,000. Kaga to dole a samu ɗaya labari ya zama ƙarya. Dole kenan Shehu Tijjani kaga yayi ƙarya. Shine ma'anar la naska fil akhbari wa innama nasku fil aka. Sai sa wanda ya shigo daga farkon nan, ai kana gaya masa ma ya ce shi ba bai sani ba. Ai dan dari kan da ya farko sai ba da cewa bai sani ba ne. Kila baka ji shi ba, ya nuna bai sani ba. Kashe waya yi.
Ya kashe daga gaske, ƙwarai da gaske.
Abu na biyu da yake so, abu na biyu da yake so ta dan ba da contribution shine, Malam Baffa. Ana ji na?
Ana ji, dakta, ana jin ka, dakta.
Kana akwai dan dari, akwai wani bawan Allah da ya shigo, na ga kaman yana shigo ne ta babin nasiha cewa a kyautata usulubi, kuma su yan ɗariƙa ɗin nan kaman ana ce musu kafirai. Ko ba gane ba ne?
Eh, ƙwarai da gaske.
To wannan matsala, Malam Baffa, wallahi hatta akwai ahlus sunna da ba su fahimci matsalan ba, sai suna cewa muna kafurta yan ɗariƙa, ba su fahimta ba. Akwai bambanci kamar yadda kai ka sani kuma ka sha faɗa, takfirul mu'ayyan da kuma at-takfir al-umumi.
Na'am.
Me takfirul mu'ayyan? Mu ba mu taɓa ko Tijani kafiri ko Ibrahim Yas kafiri ba, sai dai mu ce maganar da ya faɗa kafurci ne. In wani aiki ne mu ce kafurci ne, amma kansa ba ma ce masa kafiri. Haka na su ɗan ɗariƙu ɗin ba ma ce musu kafirai, sai dai mu ce maganganun da suka faɗa kafurci ne. Ko wanda ya faɗe ta ba tare da ayyana ba mu ce kafiri ne, amma ba za mu ce shehi wane ko malam wane
Kafiri ba ne. To amma hatta ƴan uwan Ahlus Sunna wanda ba su fahimci wannan ka'ida da Ahlus Sunna suke tafiya bai su ce wai ai muna kafirta mutane. Hatta wanda ake ce masa liman, ai haka yake cewa ana kafirta mutane, ana kafirta mutane, ana ba a'a. A'a, kafirta mutane, aikin da mutum yayi ne ake cewa kafirci ne, ko maganan da ya faɗa kafirci ne, ko wanda ya ce kaza kafirci ne. Amma ba za mu kira sunan wani mu ce masa wani kai kafiri ba ne, ba mu haka. A Ahlus Sunna wannan aqida su ne, ba sa wannan. Ya kamata mutane su fahimci wannan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, dakta.
Malam babba na ji wallahi da maka hatta Ahlus Sunna suna mana su'ul fahmi akan wannan. Kaje ce kullun kafirta mutane, kuna ta kafirta mutane, wa aka kafirta? Ba ma takfirul muayyan. Mun san kafin ka ce wa wani kashi kansa da kafiri, sai an samu tawaffurul shurut, eh. Sannan an samu almawani, sai an samu almawani. Shin wannan mutumi ɗin nan da kake magana shi kake so kafirta shi, yana da tawilin da yake ko baya da tawili? Shin kuma in yana da tawili, tawilin makabuli ne ko ba makabuli ba? Kaga dole kai masa bayani. Shin jahili ne ko ba jahili ba ko mai ilimi ne?
Na'am, dakta.
Sai sa kullum mu tafiyan mu ma muna magana ne kan su masu ilimin, amma waɗannan da suka shigo aka nuna musu salatin annabi ne, zikiri ne, hailala ne, saboda son addini suka rungumi wannan abu. Su ba da su muke magana ba, su wani abun tausayi ne a wurin mu. An batar da su ne saboda son addini.
Ƙwarai da gaske.
Amma waɗanda muke magana da su, ru'usul jarima, ru'usul jarima, manya-manyan masu laifin da sun san abin da ake yi suke batarwa, wallahi kusan muna magana da su muke magana. Amma wallahi waɗannan awam ko kuma awam, wallahi mu tausayin su muke ji. Tausayin su muke ji, wallahi muna iya jin tausayin su, dan wallahi son addinin su ya kai suka rungumi wannan abu. Kuma da a shekarun baya, wallahi in ba kai mai addini ba ne, ba a baka ɗariƙar Tijjaniya, ba a baka ɗariƙa, sai an ga kai mai son addini ne. Kai ma son addini ka dai kai wurin su, kaga suna zikiri, baka san zikiri na yadda manzo Allah ya haka suke yi ba, baka sani ba. Salatul Fati da suke yi, baka sani na manzo Allah ne ko ba na manzo Allah ba ne. Ka tuna fa da duk ƙasar nan in za a ɗaura aure ko za a yi suna, sai a ce a kawo salatul fati, fatiha da salatul fati. Aka haɗa ƙarya da gaskiya, eh. Aka haɗa ƙarya da gaskiya. Mutane ba su sani ba. Yanzu ne da ake karatu, ake karanta littafansu, aka gano asalin salatul fatiha ma ba daga wajen manzo Allah take ba, ba Allah ne ambace ta ba, Muhammadu Bakari. To amma yanzu sai gashi abun tausayi, su makari sun ga an kama su suna cewa wai salat Ali bin Abi Talib ma wai yayi salatul fati. To abin da aka saukar wa Muhammadu Bakari min sahifatin min nura, ta kada taske, kuma a buƙaci a ce Ali bin Abi Talib shi ma yayi. Kaga wannan faɗuwa ne. Kame kame ne.
Dakta, ai Shehu Shehu Tijjani Dakta.
Abin da kuka ce Allah ne ya saukar da ita, ai kaga ba bukatan a kafa hujja da Ali.
Dakta, ai Shehu Tijjanin ya ce ma abubuwa biyu ne suka hana manzon Allah ya koya wa sahabbansa salatul fatihin.
Na sani, saboda na sani, ai na san inda ya faɗa, yace lokacin ta bai, lokacin wanda da a bashi lokaci bai yi ba.
Eh, bai zo ba.
Ko gane ba ne?
Eh, su kuma can suna cewa wai Aliyu ibn Abi Talib ne ya rawaito ta.
Ɗaya daga cikin hujjar su kenan. Ita bai zo ba. Shi yasa ba su kai a basu ba.
Eh.
To ya da kenan, tunda manzo Allah ya ce lokacin ta bai yi ba, to Ali bin Abi Talib ina ya ruwaito? Kaga akwai tanakudi, akwai contradiction, warwaran juna, akwai kongobakon baya. Ai abun kunya ne a ce Ali bin Abi Talib ya ruwaito, wanda Shehu Tijani ya ce mai abun lokacin zuwan sa bai yi ba, ko ba haka ba ne? To lokacin zuwan sa bai yi ba, wato kenan ba ma saukar da ita ba, bata zo ba. Ali bin Abi Talib kuma ya rayu da manzo Allah, ya aka yi ruwaito ta? Kuma ma wannan da suke faɗa ya ruwaito ta, ai ƙarya ce. Yan wasu lafuza ya faɗa sai ya dace da lafazin salatul fati. In haka ne, ai a Qur'ani akwai lafuzan da in aka yi su ba su kan dace da maganar ma mutane. To amma ai ba za a ce masa Qur'ani ba dan an faɗi wani lafazi ya dace da wani larabci. Kaga duk wannan kame kame ne. Abin tausayi su ne awam ɗinsu, wato gama garin mutanen su wanda ba su karanta abun ba, da son addini yasa suka shiga, kuma ainihin ƙoƙarin addini ya kai suka shiga. To wallahi waɗannan su ne abin tausayi, su ne abin tausayi. Amma shugabannin wallahi sun san me suke, sai sa ba za su taɓa fitowa ba, sai dai su turo irin waɗannan jahilan ko kuma waɗanda ba san kan abun ba, su ake turowa. Ana magana da shi nan yayi jumping. Ka duba tambayar fa da ya maka, cewa ka gaya masa me hujja, ina ne aka ce salatul fati ta fi Qur'ani. Bayan ka gaya masa kuma sai jumping yayi tsalle, ko gane ba ne? Sai ya tsalle ya koma kuma ya kawo wani hadisi. Maka hadisin da ya kawo ba, hadisin kwata-kwata bai da alaka ma da abin da ake magana, bai da alaka. Tunda kai kace a gaya maka inda salatul fati ta fi Qur'ani, an karanto maka, baka ce komai ba, baka kare ba, baka karyata ba, kuma sai ka zo kana magana mutanen da manzo Allah ya ba da labari za su zo daga baya, ya cewa ya salatul fati za ta zo daga baya, haka ya faɗa, kuma ya faɗi falalarta da shi manzon Allah.
Kai kace a gaya maka falalanta inda tafi Qur'ani, an gaya ma baka ce komai ba, ka yi tsalle ka koma wani guri. Kaga wannan ai faɗuwa ne, abun kunya ne. Da su masu ilimin ne ai ba za su yi haka ba, ba za su yi haka ba. Ai abun kunya ne, ka yi tambaya an baka amsa, baka karyata ba, baka tabbatar ba, kuma ka jira ka je wani guri. Kaga ai a munakasha da mukabala ba a wannan. A gama da wannan, an gama da wannan, to sai a ciri kuma a je wani guri, in dai ba dan fahimta ake, in ba dan fahimta ne, in ba hauraki ake so a yi ba. To an kai kace a kawo maka, an karanta ma a littafi, baka karyata ba, baka tabbatar ba, kuma baka ka ciru kuma ka je wani guri. Kuma kai kai tambayan, kace a gaya maka ina ne Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatiha ta fi Qur'ani. An karanto maka, baka ce ƙarya ba ne, baka ce a littafin ba gaskiya ba ne, baka ce a Shehu Tijjani bai faɗa ba, kuma ka ciru ka je wani guri kana nemo wani hadisi. Dan Allah, yanzu haka ake munakasha ta ilimi?
Ƙwarai ƙwarai, dakta, Allah ya saka da alkhairi. Dakta, ba ma jinka, kama network ya abin nan.
Malam Babba, shawara ta ta ƙarshe, kana ji?
Yau muna ji, muna ji.
Shawara ta ta ƙarshe, kana ji na?
Muna ji, dakta.
Shawara ta ta ƙarshe, Malam Babba.
Eh.
Yawa, idan irin waɗannan da ake turowa, in ka fahimci mutum haka yake, ka saukar da shi kawai. Zai bata maka lokaci, zai bata maka sauran lokaci. Da ka ji mutum ya fara barin layi, ya fara kaucewa, ka kashe kawai, ka ɗauki wani. Kawai zai bata maka lokaci ne, tunda shi kaga abin da kake so ka nusantar da shi ba zai fahimta ba, kuma ma bai sani ba. Yanzu sai ka samu kila bai da ma littafin ba da kake karanta masa, dan ka samu kila ma bai da shi. Ka gani? Irin wannan kaga bata lokaci ne.
Eh. Jazakumullahu khairan.
Wannan shi ne shawarar da nake bayarwa.
Allah ya saka da alkhairi, dakta. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Jazakumullahu khairan.
Tashi lafiya.
Amin, amin.
Yawa, tashi lafiya. Yawa, yawa, yawa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lafiya.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Ibrahim Muhammad Bello daga Misau, Malam Babba.
Ibrahim Muhammad Bello daga Misau. Muna maraba da kai, Malam Ibrahim. Bismillah.
Barka da ya ƙoƙari, ya fama, ya himma.
Amin, amin. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna.
Amin, amin. Allah ya amsa.
Allah ya ƙara basira, kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar daidai.
Amin, amin, malam. Muna godiya sosai.
Malam, duk da cewar ban saurari karatun duka, ina ga tun daga farko ba.
Na'am.
Amma dai akwai wani shubha da ake faɗa, yan bidiya suke faɗa a ƙarƙashin maganan Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani.
Eh.
Sai su bambanta wai ta'dilu da tafdulu, sai su ce ai ba annabi ba cewa yayi tafdulu ba, cewa yayi ta'dilu ne.
Eh.
Da haka wannan sai wani sai su amfani da wannan su ce ba inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani.
Eh.
Wani wanda bai yi karatu ba sai ya ɗauka da gaske ne ba inda aka faɗa ɗin, amma kuma gashi ana ta karantawa, sai daga kai sai ya ce to ta'adilu ya kace, to ta'adilu yana nufin tafi. Daga nan kaga wani sai ya ɗauka, oh, ashe ma maganar da ake cewa tafi ɗin babu ita kenan, ko kaza ko kaza.
Eh.
Amma yanzu wanda ya ce misali tana daidai da Qur'ani ko sau biyu ne ma, ai kaga kenan ya fifita ta kenan akan Alqur'ani.
Ƙwarai kuwa, in dai ta'adilul Qur'ana marrataini ne, to kaga ai afdalu min alquran.
Mai afdalu min alquran kenan zai kasance in ga mai hankali.
Eh, a ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wannan ba shi ba ce gaskiya ana kawo ta, ban sani ba, ina tunanin ko wataƙila akwai wanda ya
Eh, Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi, ka kyauta malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Shi yasa wannan da ya kira ya kawo hadisi wanda dakta ya magana akan shin nan.
Eh.
Dan ni na yi tunanin ma wannan shubuhar zai faɗa da ya ce a ina ne ka karanto masa, da na ga ka karanto kuma sai ya tsallaka ya tafi wani waje.
Eh.
Ina ta tunanin ko wannan shubuhar shi ma zai ƙara maimaitawa wanda sai sun saba faɗi.
Wallahi malam, masakin ne ma waɗanda ake bari su kira ɗin. Dan su ɗaliban duk malaman nasu matsorata ne.
Gaskiya ne sosai ma kuwa.
Malaman nasu duk tsoro ne ya abin nan, nusirtu birru'bi masirata shahar.
Wallahi kuwa, ka ga malam, wannan tambayan da kake yi ɗin nan.
To shine abin da yasa Shine abin da yasa waɗancan ba sa tunkarar mu ma gaba ɗaya.
Wannan tambayar da kai ɗin nan na abin da aka samu na Na annusku ɗin nan ko maganan menene?
An-naskhu fil akhbar, eh, wanda Shehu Tijjani ya ce akhbarani awwalan, kuma ya ce akhbarani saniyan.
Eh, to kaga wannan har a tashi kiyama ba wanda zai yi magana akan wannan.
Eh, kuma nace musu abin mamaki in suka duba Albudurus Suta na Inyas, gashi Inyas ma yazo yana tabbatar da ka'idar a shafi na 71.
Yawa, to kaga abu ne sananne wanda duniya ta sani. ga kuma abu ne.
Yana raddi Wallahi Inyas yana raddi, yace wa rudda bi annahu la naskha fil akhbari.
Eh, gaskiya.
To kaga ya za su yi da wannan?
Daga gida ma kuma gashi.
Kaga dole dole sai dai su bar shashashai a dinga turo ƙananan yara wanda ba san me ake yi ba, a turo jahili. Amma su abin nan ɗin 'yan ɗariƙar tsoro, Allah ya sa tsoro cikin zukatansu, ba mai tunkarar inda muke.
Shi yasa wani Wallahi kuwa irin su Abul Fatahin ne ya kamata su shigo ai.
Duk marasa kunyan nan, duk shaiɗanin nan, ba in wanda yake tako zai dai je rashin kunyar sa waje da can daban.
Kai, Allah ya rufa asiri.
Amin, amin, amin.
Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da
Muna godiya sosai, jazakallah khairan.
Allah ya saka.
To bari mu ɗaga waya ta ƙarshe insha Allah.
Dole dole sai dai su bar shashashai a dinga turo ƙananan yara wanda ba san turo jahili, amma daga
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka ɗan matsar da wayarka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
A kuna muna da Mansur daga nan Libya.
Mansur daga Libya. Mansur, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Mansur.
Malam
Malam Mansur, ba ma jinka sosai.
A muna godiya da yabba nuke, Allah saka da alheri, Allah saka da gidan aljanna, muna godiya, muna jin daɗi ƙwarai insha Allah.
Amin, Malam Mansur, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Allah taimaka, Allah taimaka insha Allah.
Amin, amin, mun gode sosai. Jama'a, ba wani ɗan Tijjaniya da zai iya kira, kawai mu dasa aya a nan. Eh, da limamin Abuja ɗin da ra'sul jarima da sauran marasa kunyan nan na social media, duka jahilan za su bar mana kawai. Amma ba wanda zai ɗaga waya ya kira mu a amsa waɗannan tambayoyi yanda ya kamata. Babu. Babu. Babu, babu. Wallahu musta'an. Wallahu musta'an. To shikenan. Allah ta'ala ya shirye ku idan kuna da rabon shirya.